Sai kuma na biyu shine at-ta'awilu, ya zamo bayan jahilci akwai kuma wasu wanda yake su a ganinsu ba su laifi ba, haka suka fassara abin. Menene at-ta'wil? Huwa an yatarakkaba al-muslimu amran kufriyan mu'taqidan mashru'iyyatu, wato mutum musulmi yayi wani aiki yana ƙudurta abin ya halatta yayi, au ibahatahu, ko yana ƙudurta abin halal ne, lidalilin yara sihhatahu, saboda wani dalili da yake ganin ya inganta, aw li amrin yarahu udhran lahu fi zalika, ko da wani abu da shi yake ganin uzuri ne gare shi yayi haka, wa huwa mukhti'un fi zalika kullihi, alhalin yana kuskure ne duka bai sani ba. Wannan shine tawili. Mutum yana zaton abin da yake yi daidai ne da wani dalili da ya dogara da shi, amma ashe wannan dalilin ba ingantacce ba ne, kuskure ne, ba a kuma gyara mishi ba misali. To wannan uzuri ne da ake sa mishi a matsayin cewa ai tun da bai sani ba ne za a kalli wannan abun. Har Shaikul Islam bin Taimiyya cikin Minhajus Sunnatin Nabawiyya, mujalladi na 5, shafi na 239 yake cewa innal muta'awwila, shi mutumin da yake yin tawili, allazi qasada mutaba'atar rasul sallallahu alaihi wasallama, shi yana niyan yabi manzon Allah ne, abin da yake yi yana ganin ai yayi da'a ne ga manzon Allah. To la yukaffar, irin wannan mutum Ibn Taymiyyah ya ce ba a kafirta shi, bal wala yufassaq, ba a ma fasikantar da shi, idza ijtahada fa aqta'a, idan yayi ijtihadi yayi kuskure. Wa hadha mashhurun inda an-nas fil masail al-amaliyya, wannan abu ne da mutane suka san shi sosai a mas'aloli na ayyukan yau da kullun na ibada. Wa amma masailul aqaid fa kathirun minan nasi kaffara al-mukhti'ina, da yawan mutane a matsalolin aƙida sun kafirta masu kuskure a ciki. Wa hadha alqawlu la yu'raf an ahadin min as-sahabati wat-tabi'ina lahum bi ihsan wala an ahadin min a'immatil muslimina, wa innama huwa fil asli min aqwali ahli al-bid'i. Yace wannan sahabbai da tabi'ai ba su san wannan maganan ba, bilhassani ma wannan maganan malaman bid'a ne, su ne suke kafirta mutane masu kuskure cikin musulmi. Don haka Ahlus sunna suna taka tsantsan wurin kafirtawan, suna kula da ilimin kawar da mawane, cewa an ilimantar da wannan, an cire mishi wannan jahilci ko ba a yi ba misali. Don haka wannan yana da muhimmanci. To a ƙarƙashin tawili akwai kuma shubuha. Shubuha ana sa ta cikin wannan, wani lokaci su suna da shubuha ne, sai su riƙa yin wani aiki da wannan shubuha a matsayin shine tawilinsu. A Sheikh bin Uthaymin a nan yake cewa wa minal mawani, yana daga cikin mawani'ut takfir aidan an yakuna lahu shubhatu ta'wil fi al-mukaffir, wato ya zamo yana da wata shubuha ta tawilin shi ga wannan abin da yake kafirta mutum, bi haythu yazunnu annahu ala haqqin, ta yadda zai yi zaton shi fa abin da yake yi gaskiya ne a zaton shi, li'anna hadha la ya'tamadu al-ithm wal mukhalafa, wai wannan babu wani zunubi ko mukhalafa na sunna a ciki shi a zaton shi, shi yasa yake yi. Fa yakunu dakhilan fi qawlihi ta'ala, to irin waɗannan mutane za mu sa su cikin faɗin Allah madaukakin sarki, walaysa alaikum junahun fi ma akhta'tum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum. Ba Allah yake cewa babu laifi gare ku cikin abin da kuka yi kuskure, sai dai abin da zuciyarku ta ƙudurta.
Li'anna hadha ghayatu juhudihi, wannan shine iyakan ƙoƙarin shi, fa yakunu dakhilan fi qawlihi ta'ala la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, sai ya shiga cikin faɗin Allah cewa Allah bai kallafa ma rai sai gwargwadon ƙarfinta. Shi kuma wannan magana ita kuma ya faɗe ta ne cikin Majmu'ul Fatawa dai na Bin Uthaymin, wanda Fahad Sulaiman ya jama'a, wato Fahad Sulaiman ya jama'a littafin, mujalladi na 2, shafi na 136. To wannan shine abu na biyu. Sai dai tawilin nan yana buƙatar a ƙara bayani. A tawil wato nau'an, shi tawili kala biyu ne. Bin Uthaymin dai cikin majmu' ɗin yake cewa akwai daga cikin nau'in tawili min anwa'il juhud inkaru ta'wil, wa huwa alla yajhadahu walakin yu'awwilaha, wa hadha naw'ani. Cewa wani lokaci mutum bai yi musun abu ba, amma shi dai yana da tawili, bai yi musu ba amma yana da tawili, sai ya ƙi yadda ya sallama ma abin da ka faɗa mishi na daidai. To shi ma nau'i ne na inkari, saboda ya ƙi yadda sai ya tsaya yana musu domin wani tawili da yake da shi. Shi ma kala biyu ne. Na farko shine al'awwal an yakuna li hadha at-ta'wil masugh fi al-lughati al-arabiyya, fa hadha la yujabu al-kufr. Ya zamo yana da mahanga a larabci, za a iya fuskantar da shi ga wani hangen larabci, ga yadda larabawa suke ganin abin, su ce eh, akwai wannan mazhaban, akwai wannan, zai yi ya ɗauki fuska kaza, zai ya ɗauki ma'ana kaza. To zai yi mutum ya zo da wannan tawilin, shi wannan ba a kafirta shi, ba a kafirta irin waɗannan in sun zo da irin wannan tawilin. Sai kuma athani na biyu, Allah ya kuna lahu masughun fil lugha al-arabiyya, ya zamo baya da wata fuska da za a iya karɓan shi a larabci. Fa hadha mujibun lil kufri wal iyazu billah, wannan yana wajabta kafirta mutum, yana shigar da shi cikin kafirci wannan. Li'annahu idza lam yakul lahu masughun sara takdhiban, mithlu an yaqula laysa lillahi yadun haqiqiyya. Domin in ba shi da wani fuskar larabci da za a iya fahimtar tawilin shi da ra'ayi kenan, to wannan ƙaryatawa yi, ya ƙaryata shari'a ne. Misali, Bin Usaimin ya ce kamar mutum ya ce Allah ba shi da hannu na haƙiƙa, bai ma da shi. Allah ya ce yadullah fawqa aydihim, shi kuma ya ce Allah ba shi ma da hannu sam, ko ta yaya, ba na tawilin ba, ba na gaskiyan ba, babu ne gaba ɗaya. Wala bi ma'anan ni'ima, bai ce muku a'a zai yiwu ya zo da ma'anan ni'ima ba, don a wani tawilin na larabci zai yiwu ya ɗauka a ana nufin ni'ima ne ake nufi da hannun Allah. A waɗansu sun tafi a haka cikin dai wanda suka yi fasaran bid'a. Awil quwwa, ko kuma ma'anan ƙarfi, shi bai kawo ma'anan ƙarfi ba, cewa hannun na nufin ƙarfi ba. Fa hadha kafirun. Ibn Uthaymin ya ce wannan kafiri ne, ya kore ma Allah hannu bayan Allah ya tabbatar da hannun shi, to wannan takzib ne, ƙaryata Allah ne ai, wal iyazu billah. Li'annahu nafaha nafyan mutlaqan fa huwa mukazzibun haqiqi. Wannan ya ƙaryata, ya kore hannun Allah gaba ɗaya, korewa ko ta yaya, wannan ƙaryatawa ne haƙiƙatan, wannan ƙaryatawa ne yayi na gaskiya. Walau qala fi qawlihi ta'ala bal yadahu mabsutatani, da a ce da ya zo fassara ayan bal yadahu mabsutatani, hannayen Allah biyu a shimfiɗe suke. Almuradu biyadihi as-samawati wal ard, sai ya ce ma'anan hannun Allah a nan ana nufin sama da ƙasa. Fa huwa kafir. Bin Usaimin ya ce wannan kafiri ne, li'annahu la yasihhu fil lughati al-arabiyya, Domin baya yiwuwa a lugar Larabci ka ce wannan ya shiga, cewa sama da ƙasa na nufin hannun Allah. Wannan tawili ne na wata aƙida baƙa, baya shiga. Wala huwa muqtada al-haqiqa ash-shar'iyya fa huwa munkir mukazzib. Wannan maƙaryaci ne, yana ƙaryata shari'a ne kuma yana inkarin shari'a, saboda bai zo da ita ta fuskan shari'a ba ko ta fuskan Larabci ba. To wannan akwai buƙatan a kula a rabe, ba kowane in tawili ake karɓa ba. Akwai tawilin da ake iya kallon shi a kau da kai, mutum ya fita daga kafirci. Akwai kuma wanda ba a iya karɓan shi. To sai mu je cikin mawani'ut takfir na uku, shine al-ikrah. A tilasta ma mutum yin abu baya so, a ce sai yayi abu, kafirci ne amma a ce sai yayi shi. To wannan ma ba za a kafirta mutum ba, saboda an tilasta shi ne, ba shi yake so ba, baya cikin zuciyar shi. Ibn Hazm a cikin Al-Muhalla, Ibn Hazm yake cewa a mujalladi na 8 shafi na 33, wal ikrahu huwa kullu ma summiya fil lughati ikrahan. Tilastawa, duk abin da a lugar Larabci aka kira shi tilastawa ya shiga. Wa urifa bil his annahu ikrah, kuma ɗabi'a ta sallama cewa wannan tilasci ne. Kal wa'id bil qatl, kaman a zo a ce ma mutum za a kashe shi, mimman la yu'man minhu iqab ma tu'ada bihi, wanda aka yadda cewa zai iya aikata abin fa da ya faɗa, ba a samu natsuwa cewa ba zai yi ba, ya ce in baka yi ba zan kashe ka, to wannan an tilasta mutum. Wal wa'id bid darb kadhalik, ya ce kaman ma a yi ma mutum alkawarin zafa a buge shi, a bashi tsoron za a duke shi, shi ma wannan an tilasta shi, ya shiga cikin tilasci wannan. Domin Allah yake ce mana, man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani walakin man sharaha bil kufri sadran fa alayhi ghadabun min Allah wa lahum azabun azim. A suratul Nahl Allah ya ba mu labari duk wanda ya kafirce, don wannan aya ta sauka ne akan Ammar. Sababin nuzul ɗinta a wurin malamai, mashahurin magana shine wato shi abin da ya faru ne da Ammar bin Yasir. Mushrikai sun kama shi, ba su ƙyale shi ba, suka zagi Annabi sallama, suka yabi abin bautansu, suka yi kaza kaza. Bayan da ya ji tsoron kar a kashe shi, shi ya ce bai musulunta ba, a ƙyale shi kenan, aka bar shi ya tafi. Ya zo wurin manzon Allah sallama ya gaya manzon Allah sallallahu abin da ya faru. Annabi sallallahu bai faɗi komai ba, sai aya ta sauka ta nuna cewa ya fita domin an tilasta shi ne. To wannan tilasci in an yi ma mutum ya fita, ba a kafirta shi idan an tilasta shi akan wani abu. Kamar yadda malaman usulul fiqh suke faɗi, ga ma wannan ya faɗa cikin Ahkamul Qur'an, wato Abubakar Al-Jassas, mujalladi na 3 shafi na 192, game da wannan aya yake cewa hadha aslun fi jawazi izhari kalimatil kufri fi halil ikrah. Wannan kalma ce asali, ayat tana nuna za ya halatta kana iya faɗin kalmar kafirci a lokacin da aka tilasta ka, amma baya ranka, amma baka da zaɓi, dole haka za ka yi. Haka Hafiz bin Hajar shi ma ya faɗi cikin Al-Isaba, yake cewa wattafaqu ala annahu ay ammaran nazala fihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Aya ta sauka ne akan Ammar saboda wannan aiki da yayi, sai dai wanda aka tilasta shi amma zuciyar shi na natsa da imani. Amma 'yan uwa ku kula, wannan tilasci akwai buƙatan mu gane shi, Kada shaiɗan ya mana amfani da wannan ya sa abu ba a tilasta mu.